Ya sa mutane su zaɓi na ƙwaran da sun kasan na ƙwarai ne. Na ƙwaran da sun kasan na ƙwarai ne. To su daure su zaɓe shi. To wane ne wannan kan don mai sauƙi ya kai gida ne ya je ya sai kaya ya ci riba, ai ba sai ka faɗa mai ba. In dai ka taɓa shiga kasuwa ka riƙe jallinka, ai ina ganin ba matsala ko? Ko yaya? Kowa gyara ya sani, kuma kowa ɓata ya sani. Su da yan siyasa Yawuri gaba ɗaya muna bin su bashi. Ba wanda ba mu bi bashi. Don ba mu da titi, ba mu da rijiya, ba mu da ruwa, ba mu da komai. Allahumma illa maganin maciji da maganin operation na mata in za su haihu da na ƙananan yara da wasu asibitoci da aka yi da primaries. Shi kan wannan ya yi nashi aiki. Haka ne ko ba haka ba? Ya kamata mu lura. Ina fatan muna tare sosai. Lokacin da muka samu namu ya hau, a wancan lokacin ana aiki sosai ga gwamnati. Lokacin wancan gwamnati wanda aka gare mu dattijo ne, kowa ya yarda da shi. Mataimakin gwamna ya zamba mu kimanta shi ba, zagin shi ɗaya muke yi. Wasu ma su ce wawa, ba abin da mutane ba su faɗi ba. Bai dace ba ka ce ma babanka wawa, akwai wauta ciki wallahi, musamman ka bari mutane su ji, akwai sakarci. Mutane sun kai tawan mota suna zuwa Birnin Kebbi don a sauke shi wannan lokacin. Sai ya zanto kai da ake batun a kora, ka isa ka ce amma yi wani abu, sai dai ka yi ta ƙoƙarin kare kanka kada a kore ka tukuna. Dole ka je a hankali. Yan siyasar mu na Yawuri matsala gare mu, sai kun je a hankali. Ni inda ma na fara samun labarin lokacin wani gari da ni je an saukar da ni, aka ce ka ai wannan sai mutanen gari kaza, an ka ambaci garin ganin an ka ce su kullum in ka je su gidan gwamnati sun je ne su soke wani. Kuma in za ka tashi ba su daga ka danne ka za su. Dan ni wallahi akwai ɗan Yawurin da muka je, na dawo ina neman yaya zan yi in samu abin da zan yi in ɗan koma Sudan. Nan rasa, muka kwashi tawagan mu mun ka je. A lokacin muna da kwamishinan ilimi ɗan Yawuri. Da mun ka je wurin shi, ofis ɗin shi, ya ce ku ne ɗaliban Sudan? Eh, akwai wasu. Muka ce eh, akwai wasu bana sun je. Sai da ya dube ne ya ce to ku dai bincike ku rubuta wanda kun ka san yana zuwa Sudan ɗin. Don mu yanzu haka Yawuri akwai wani ya ce Sudan yake karatu, kuma mun san ƙarya yake, ba Sudan yake karatu. Kuma ni ɗaya nake karatu Sudan lokacin, duk Yawuri ni ɗaya ne, ya kuma sani wallahi malam ɗan Yawuri ne kuma yana son yanzu zaɓe shi. Ɗan Yawuri ne ya ce masu su lura saboda su tantance akwai wani na nan na cewa Sudan yake karatu, amma ƙarya ne, ba Sudan yake karatu ba. Yana kallo na huɗu magana, kuma ɗan Yawuri ne yanzu yana nan yana so. Kaga inda yana so ya fyaɗe shi satin ga in na rubuta shi ta rushe shi, ka gani? To amma in na rushe shi mene? Na rushe kaina, na rushe kaina. Ai da zaran ka bugi ɗan Yawuri ya faɗi, ya ka buge kanka. Ganewa ne ba kai ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, ba haka abin yake ba. Akwai daga cikin 'yan Yawuri wanda a sama yana babba ƙwarai, aka je da ni, wani ɗan Gwandu ya kwashe ni, za mu je gidan wani abokinmu, ya ce don Allah biyo malam karake ni nan da dare saman mashin. Mun ka je na ga wasu 'yan shangan mu da 'yan Yawurin mu da 'yan gaskin mu gidan wani ɗan Yawuri. Shi wannan ɗan Gwandun yake ce mashi ranka ya daɗe, ce a wane kaza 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 kaza, sun san juna can.
Ya ce kai wata garaɓasa ce na kawo ma. Ya ce ta mi? Wani malaminmu ne ɗan Yawuri, Sudan yake karatu, shine ne mai dubara na biyo da shi don ka san shi, kuma yana son don Allah a san wa ya taimaka mai ya wuce. Ya ce ina, ai ni ba ni da wannan, ni ba haka nake ba. Kuma yana nan yanzu haka, duk wanda da na faɗa ma suna sama. Kuma ni akwai ɗan Yawuri, ɗan ƙasar Yawuri, wanda ya tashi ya je Sudan, ya je kuma ya ce kada a bari in gane shi. Kuma ba mutum guda ba, mutum biyu. Kuma akwai wani ɗan jihar Kebbi shi ma wanda mun ka zauna da shi can. Ɗalibai 'yan Kano da 'yan Jigawa, ɗalibai na suke karantar da shi. Sai wani daga cikinsu ya zo ya same ni gida, ya ce malam, na ce na'am. Ya ce yau ka shirya in kai ka gida Alhaji wane, ɗan jihar ku ne, amma ya ce bai son a kawo mai 'yan jihar Kebbi. To kaga ina son da ya lallabe shi, na ce wallahi ban zuwa, na rantse da Allah bai gani na sai radda muka dawo Sudan. Kuma wallahi bai taba gani na ba sai da muka dawo, kuma ɗaya ne suna zuwa a gidan. Don haka naka sai naka, ba naka sai naka ba, maƙiya na da yawa. Amma yanzu ne in na tashi na ce zan je in kulla mai sharri a rushe shi, shi ne rushe ko Yawuri. To abinda ba Yawure bai ganewa kenan. Saɓanin siyasa su da wani sai ya sa ya kulla ma Yawuri sharri bai sani ba. Na gaya muku wayan ga 'yan Yawuri ne. Ni fa wanda ya fara hito min sat dattijon ga Alhaji Musa Bature. Amma ɗan Yawuri yana zaman shi abbayis na chairman na Sobeb a Yawuri. Muna da mi a cikin Sobeb ɗin nan ta birnin Kebbi. Mu an na uku a jihar Kebbi lokacin mai girma Alhaji Adamu Aliyu. Na yi maya ta yi 40 a banmin albashi na na alikan lahu 6,000 ya rinka kai ga matata. Na rantse da Allah sai da na rubuta live without pay. Ni lokacin da ina halin karatu nan sai ku kashe kowa ka ce babu guda mai kawo ceto. To kaga yanzu in nace duk in rushe su, an rushe Yawuri, amma ba su ƙaunata, ni na sani. Don duk wanda za ka je ga wani wuri ya kasa taimaka ma, da wanda ya same ka ta ce kada a bari ya gane ka, duk wanda ya ce ma yana son ka, sai in ba ka da wayo, in kai wawa ne shi kenan sai ka shiga tunku ya kashe ka. To wannan shi a siyasar Yawuri. Amma akwai wani wanda ya tashi ya je Sudan, daga nan ya ce a bashi namba ta, ya tashi ya je ya neme ni, shi kuma ya yi ta nema na sai da ya gano inda nake. Kuma ya yi kane ya kai biyar da ni, amma ya maishe ni kamar malamin shi da ya koya mai komi, ko takalma na cire sai ya ɗauka a rungume. Shi kuma yana nan, kuma yanzu ba mukamin takara haka yi ba wani abu ba, yana nan kuma ɗan Yawuri. Ka gani, shi ban zaɓe shi ba, ba wani abu, ba wani abu. Amma da ya tashi nan ya karɓi namba ta wajen sarkin yaƙi na yanzu, da ya ji ya yi ta nema na sai da ya gane ni, saboda ma san ɗan izala nake mai jara wando, da ya je mun ka haɗu wando ne ma ga ƙauri ya ce da shi, saboda iya siyasa ta mu'amala. Amma kai tsaye ya mana min $500 duk ɗan lokaci haka yake bani, ko dai dala zai bani ko menene, sai ya bani abin da zai da $500 ɗin na sau uku yana na haka. Yanzu haka ma yana bisa ga wata babbar kujera ta federal. To yan Yawuri ne. Akwai kuma ɗan Yawuri da aka taɓa yi ina Argungu, shi kuma Ya taimaka ni je yana kwamishinan ilimi, kuma ni je wajen shi ne ni jagoranci ɗaliban jihar Kebbi. Tsoho ne shi sosai. Ya taimaka an ka ba da wannan kuɗin na scholarship ɗinmu na makarantar mu ta Argungu. Shi ma wani kwamishina ne da aka yi na ilimi a nan, amma shi yana da shekaru, amma gudan bai yi shekarun shi ba. To shi ne ya ce ku yi ƙoƙari ku tantance, don mu ya wura ko wannan nan na ƙarya, yana cewa karatu yake Sudan, kuma mun san ƙarya yake yi. Don haka ku tantance ku kawo mun list, kada ku kawo min maƙaryaci. Ya ce mu ya wuri, kuma ni an ɗan ya wuri, ni ɗaya ne kuma ga ni cikinsu. Sai ya ce wai mu tantance mu ɗaya da ɗan yawurin nan da ka ƙarya cewa yawuri yake karatu, a Sudan yake karatu. To kaga yawuri in ba gidan ubana ne ba, me nake ciki? Amma wani mawaƙi ya ce biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiramu. Biladi, garuruwa na, wa in jaru alayya, ko sun zalunce ni, fa hiya aziza, suna da izza wurina. Wa qaumi, kuma mutane na, wa in dannu alayya, ko da sun yi mini rowa, wa in dannu, ko da sun yi rowa, wa qaumi wa in dannu alayya kiram, ni a wurina wallahi masu kyauta ne. Kun gane abin nake nufi? Wato duk dai da naka dai ya lalace, naka ɗin ne ka yi haƙuri ka riƙe abinka. To Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su dawo ga ginin garin Yawuri da ƙasar Yawuri da martaba kasuwanci da 'yan kasuwar Yawuri. Allah ya taimaka mana. Baya cikin ginin Yawuri don kayi kwangila ka samu miliyan 3, ka zo ka samu 300,000 ka rarraba ma wasu, a ce kayan ka samu kana ba mutane. Samu wasu ka gina, haka ake yi. Samu wasu ka yi mi ka gina su. Yanzu wanda ya ce ma ƙarya kake yi, karatu kake yi, kuma bai taimaka ma ba, kuma ya macin huska gaban ka ya ce akwai wani ɗan Yawuri na nan yana cewa Sudan yake karatu, kuma mun san ƙarya yake yi, kuma kai ɗaya ne ɗan Sudan ɗin nan, ɗan garin nasu. Kana ganin an ka ce ya taimaka ma, yana taimaka ma? Ka gani? To amma in ka yi haƙuri sai ka wuce maƙiyinka ka ƙware shi. Yanzu ne nake dakta nan, ni na nemi admission Najeriya so biyu zuwa uku ban samu ba. So guda nan ne ma Sudan an ka bani, amma sai in ce Sudan ta hi Najeriya da Kano da Kaduna da kewaye duk sami naka ababbar su ko yaya? Eh, waƙa ta yi kwana duk ya wuri ababbar su, amma wuri na, amma da ya wuri da Shanga da Ingaski da sami naka na gaba, duk sami naka babbar su, amma ina, amma waje na. Allah ya taimaka. Da haka yan siyasa ya wuri, wanda duk adda niyya ta alkhairi cikin ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko ya kai. Wanda ne ya shi ba haka take ba, don Allah ya kyautata niyya, ya kyautata niyya, ya niyya ta fata ta alkhairi, kuma muna fata Allah ya hore mai abin alkhairi ya ci gaba. Ba mu kiyayya da kowa sai mai kiyayya da Yawuri, kuma duk mai ƙaunar Yawuri muna son shi. Garin Yawuri gari ne da musulmai sun rinjayi kafirai da kashi 99 cikin 100. To wanda ya taimaki Yawuri ya taimaki musulunci. Shi yasa wanda duk ya taimaki Najeriya ta arewa ai ya taimaki musulunci. Wanda kuma bai taimaka mata ba, ai kaga da ya karya musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا وعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولعمرائنا وعمراء عمرائنا المسلمين ولمن أفدنا ولمن أفادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.